Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, kuma mu ne mafi sanin abinda zuciyarsa ke kisa masa. Wannan tuwaswisu da kalman waswasi ne. Malaman lugha suka ambata cewa so da yawa a larabci ire-iren kalma da zaka ga ko kuma ire-iren suna da zaka ga ginin rubutunsu maimaici ne irin wannan waswasa, kaga wawun da sinun, wawun da sinun, ko ba shi haɗa sunan ba. To akwai ire-iren su suna zuwa a cikin harshen larabci, suka ce so da yawa idan ka duba su zaka ga sun ƙunshi al-ittirabu wa tahrik. A larabce yana yawan ɗaukan abin da dama a kullum motsi yake yi, to shine larabawa ke bashi irin wannan suna, ko kuma idan za su gina sunansa sai ya zama harufa ne wanda suka maimaitu. Wannan malaman lugha binciken da suka yi kenan suka ambata. Idan ka duba waswasa, kaga abin da a zuciyarka kullum yake me yake motsawa. Ai zuciya kullum me take yi? Ba ta bacci, kullum motsi take. In ma kai ka kwanta bacci dai tana mafarki, ta yayi mu ma wancan, ta yayi mu maka wancan. To shine ma'anan waswasa, abin da kullum rawa rawa yake yi, baya zama guri guda. Suka ce ragowar abubuwa ire-iren wannan ma an ka duba zalzala, kaga girgiza ƙasa kenan. Ya ka ce an girgiza ƙasa, kaga ba zama lafiya ba, ko ba haka ba? Ta yi ta motsi kenan. Iza zulzilatil ard zilzalaha, kaga abin da ya girgiza kenan. Ko kuma ka ce fadamdama alaihim rabbuhum, kaga aka ruguza su, kaga abin da aka ruguza, ai kaga ba zaune kalau yake ba, lalle abin ya ta rurrushewa baki ɗaya, sai sunan ya ɗauki mana damdama. Kaga wannan kuma waswasa, can kuma ga zalzala. In ruwan zamzam ne zamzama, saboda ya fito da ƙarfi yana ta motsi. Haka nan ma.